والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, ya kuma yi mana taufikin zama a wannan majalisi domin jin shirya daga hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam cikin karatun wannan littafi na Umdatul Ahkam. To muna cikin wato littafi ne da yake bayani akan hada-hadar kasuwanci. A cikin abin da ya shafi kasuwanci, muna cikin wato babi da yake bayani akan hukunce-hukunce na alhiba, kyauta da kuma waninta. To daga cikin waninta ɗin a yau abin da za mu tattauna a kai shine babu shufu'ati, magana akan shufu'a. Shi wannan babi malamai suna cewa a tsakanin waɗanda suke mallaka guda biyu, wannan ya mallaka, wannan ma ya mallaka, sannan mallakan wannan za ta dawo hannun wannan. To wannan abin da ɗan uwan mallakar zai haɗa na rabon ɗan uwansa zuwa gare shi, wannan shi ya jawo aka kira wannan shufu'a da shufu'a, saboda lafazin wato ita ash-shufu'atu din wato yana da alaƙa da lafazin ash-shafa'u na biyantawa. Abinda da yake mara sai aka yi masa ɗan uwa, to yanzu wannan abun ana kiran wannan ɗan uwan da ash-shafi'u, saboda kini ne na ɗan uwansa. Wato da yawa daga cikin masu hulɗa sashinsu yana zaluntar sashi. To sai dai wanda yake jin cewa za a iya ƙwararsa saboda dalilin wani ya mallaki wani abu ko kuma sun mallaka tare, zai iya cutar da shi, to sai da wannan abin da suka yi tare. Ya ce an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qala, daga sayyidina Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce ja'ala wa fi lafadhin qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bishuf'ati fi kulli malin, babu maganar ruku da shufu'a. A nan gurin abu na farko da za mu fara fahimta a ƙarƙashin wannan hadisin, hadisin yana yin bayani akan wata dama da shari'a ta baka idan kuka mallaki ƙasa ko gida, idan kuka mallaki wannan kyauta aka baku ko gada kuka yi. To yanzu wanda kuka mallaka tare idan ya je ya siyarwa da wani kafin a raba, to kana da dama ka tashi wannan cinikin, saboda damar da shari'a ta baka ta ruku da shufu'a, ka karɓo rabon wannan abokin tarayyar ta kai dawo wajenka. Wannan hadisin ya yi nuni da cewa amma idan aka riga aka raba, aka sa iyakoki, wannan ita ce iyakan wani, wannan ita ce iyakan wani, kowa ya mallaki gurinsa, to babu maganar a ce za a zo a yi riko da shufu'a. Shi isa malamai suka ce idan mutum, kamar misali mutum ne ya mutu sai ya bar 'ya'yansa guda biyu, wa da ƙani ko ya da ƙanwa ko kuma mace da namiji, ko ma dai menene sifar wa'annan 'ya'ya da ya bari. To da ya bar musu wannan guri da suka gada, ta yi gida ne, ta yi gona ce ko fili ne. To ɗaya daga cikinsu kawai sai ya je ya samu wani, sai ya ce to kaga dai wannan filin tunda ni da wane ne, idan an raba ni zan mallaki rabi, abinda nake so da kai mu yi ciniki kawai ka sai gona. Sai suka yi ciniki, ya ɗau kuɗi ya bashi. To yanzu idan labari ya iske ka, kana da damar ka tashi wannan cinikin, ka yi riƙo da shufu'a, ka biya wannan wanda ya sai abin kuɗinsa, kai kuma ya zamana ka mallake rabon naka da na ɗan uwanka. To wannan haɗo rabon ɗan uwan naka da za ka yi cikin rabonka, wannan shine dalilin da yasa aka kira wato wannan tsari da shufu'a ɗin.
Shi yasa suka ce wannan hadisin asalin fi thubuti shufu'ati, asali ne da yake nuna mana da shufu'a tabbataccen al'amari ne a shari'a, wa huwa mustanadul ijma'i alaiha. Kuma wannan hadisin na sayyidina Jabir shine madogarar malamai da suka yi ijma'i akan cewa riko da shufu'an nan ya halatta, amma sharadi shine kafin a raba. Idan aka riga aka raba, to ba dole ne ɗan uwanka da kuka mallaki abu tare ya siyan maka ba, zai iya siyan wa duk wanda ya ga dama. Amma idan ba a raba ba, to kana da haƙƙin kai ne za ka mallaki wannan wajen in kana so. Shi ma kuma ba wai an maka wajibi ba ne sai ka siya. Idan ka ce kai baka so a siyarwa da duk wanda ma za a siyarwa, to wannan ciniki ya tabbata. Idan an gama cinikin, an gama rabo, to ciniki ya tabbata, sai ya ɗauka idan ka masa. Sannan suka ce shi wannan farkon hadisin yana nuna mana tabbata ita shufu'a ɗin nan a cikin dukkanin almanqulat, amma siyaƙin hadisin kuma na ƙarshe sai nuna mana sai abubuwan da rabo zai shiga cikinsu ta fuska hanyoyi da iyakoki. Kaga wannan su ne gidaje da filaye. To wannan ce madogarar Malikawa da wasunsu akan cewa shufu'a ba ta shiga cikin wasu abubuwa da aka mallaka tare, sai dai gidaje da abin da ya shafi wato ƙasa kenan. Sannan suka ce idan aka yi bambance hanyoyi, to wannan ya nuna an raba kenan. Haka nan idan aka sa iyakoki, to wannan fala shufu'ata ligawalid darari bil ismati, saboda cutarwar da kake tunanin za a iya ma, ai babu ita, saboda an riga an yi rabo, kowa ya mallaki nasa, dan haka shikenan. Al-Imamu Abu Hanifa ina da wata fahimta da yake ganin makoci ma na waje yana da haƙƙin riko da shufu'a, ko da ba a mallaka tare da shi ba, to ba za a iya siyarwa ba sai da saninsa. Sai ga ce saboda wasu hadisai da suka dogara da su akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa makoci shi ya fi cancanta da gidan makocinsa. Wannan kuma yasa malamai suke ganin ba ma gidan ba, ko da gona ce idan za a sai da ita, to makocin gonan ne ya fi cancanta da ya mallake ta in yana so, amma idan baya so to kowane ne za a iya siyan masa. To amma dai ragowar malamai suna ganin a babin shufu'a wannan ba wajibi ba ne, baya daga cikin abin da za a ce makoci yana da haƙƙi a kansa. Hadisi na gaba zai tattauna mana akan ahkamul jiwar, shi kuma hukuncin da ya shafi makotaka ne. Ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Abi Huraira ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yamna anna jarun jarahu, lalle kada makoci ya hana makocinsa an ya gariza khashbatan fi jidari, ya kafa itace, azara ce, ko wani katako ne, ko wani rodi ne da zai kafa a jikin katangarsa, lalle kada ya hana shi. Summa yaqulu Abu Huraira, to sai Abu Huraira yake faɗa, mali arakum anha mu'ridina, me yasa na ganku ku kuna bujira, kuna kauda kai daga wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama? Wallahi, Abu Huraira ya ce na rantse da Allah, la'armiyanna biha baina aktafikum, sai na yi cilli da ita na kafa ta ko da ku a tsakankanin kafaɗinku ne. Wannan suka ce mubalaga ce, ma'ana wajen bin umarnin hadisin, ko da shi makocin zai tsaya katangar ta zama ita ce kafaɗarsa, to da zan iya kafa wannan azaratawa ko itace nawa a jikin kafaɗarsa. To wannan hadisin idan mun lura da kyau za mu ga yana magana ne akan haƙƙin da maƙoci yake da shi akan maƙocinsa. Idan kana da gida, a kusa da kai akwai fili, ko ba fili ba ne gida ne, sai mai gidan ya tashi zai yi aiki, to kada ya ce yana so zai raba wani abu na rufinsa ko wani katanga ko wani fila da yake so zai jona a jikin katangarsa, ka ce kai baka yadda da wannan ba. To wannan mas'ala ɗin ta jawo tattaunawar malamai. Dalili shine su wayansu malamai suna ganin hadisin nan na la darara wala dirara ba zai barka ka cutar da maƙocinka ba in dai wannan abin da zaka kafa a jikin katangar tasa zai cutar da shi.
Ba zai yi ba. Daga cikin masu wannan fahimtar akwai Imamu na Malik, Allah ya ji kanshi da rahama, akwai wato Abu Hanifa da al-Imam Ash-Shafi'i. Suka ce annahu la yajuzu wada'ul khashbati ko wada'ul khashabi, baya halatta ka sanya itace ala ha'idil jari, akan katangar makoci, illa bi izni sahibil jidar, sai da izinin shi ma'abocin wannan katanga din. Wa in lam ya'zan fala yujbaru alayhi, idan bai izini ba to ba za a tilasta masa a ce dole sai yayi ba. Wannan shine matafiyar Imam Malik, Imam Abu Hanifa da al-Imam Ash-Shafi. Suka kafa hujja da asalin cewa shi komai idan wane ya mallaka to haƙƙinsa ne, babu wata dama da take ba wani iko ya zo ya karɓe masa wannan abu ko ya cutar da shi a cikin wannan abu da ya mallaka. Kamar hadisin la yahillu mal imri'in illa bi dayyibatin min nafsi, hadisin da yake cewa baya halatta ka taɓa dukiyar mutum sai da daɗin ransa. Ko me za ka yi a kewayen gidan mutum ne, to suka ce dole sai da izininsa. In ya ce baya so, ba wanda zai tilasta masa. Wannan shine ka'idar da irin waɗannan hadisai suka yi magana akai. Da kuma wani hadisi, inna amwalakum wa aradukum alaikum haram, da dukiyoyinku da mutuncinku to haramun ne junanku ya taɓa wannan ba tare da izini ko da daɗin rai ba. Shi sa waɗannan hadisai da asali na shari'a sai aka ga kamar sun ci karo da ka'idar da wannan hadisin ya zo da ita, saboda abin da hadisin ya zo ƙarshensa yake maganar lalle zan kafa ta koda a jikin kafaɗinku ne. Wannan ra'ayin Abu Huraira ne. Shi Abu Huraira ya fahimta a hadisin cewa dole ne ka bar makocin kai kafa itace ko katanga ko wani abu da zai amfani da shi a jikin gidanka, dole ne ka bari. To amma malamai da suka nutsu suka kalli wasu hadisan, wanda a lokacin da mai yiwa ne Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda, sanda yake faɗar wa'annan wannan ƙa'ida tasa, mai yiwa ko wa'annan hadisan sun ya gare shi, domin yana faruwa. Mun karanta a nan hadisin sallama su uku, idan mutum ya sallama su uku ba amsa bai juya ya tafi. Sai na Umar bai san wannan hadisin ba, sai daga baya sahabbai suka ba da shaida, eh lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kai sallama a guri so uku ba amsa ba ka juya kai tafiya ka kakka shiga wajen, saboda baka san menene yake faruwa a ciki ba. To ta yiwuwa Abu Huraira da ya faɗi wannan bai san wayannan ƙa'idodin ba, wanda suke nuna hukuncin wannan mas'ala shine ana ba wa maƙoci shawara inda yiwuwar maƙocinsa ya kafa katangarsa a jikin tasa, ko rufinsa a jikin nasa, ko azara ko itace ko katako ko wata fila da zai kafa a jikin katangarsa, to ana ba shi shawara a shari'ance kar ya hana shi. Wannan zai haɗa tsakaninsu, za su samu maƙotaka mai kyau, amma ba tilasta masa ake ba. Me yasa aka yi hadisin wannan fahimtar? Saboda wa'ancan ruwayoyin da suka zo. Wannan shi zai sa idan hadisi ya zo zahirinsa kana ganin akwai mu'arada, to ana komawa malamai ne a ga me suke fahimta wajen kuɓutar da wa'annan hadisan daga cin karo. Idan an samu mu'arada, ana fara duba abu na farko shine isnadi, menene ingancin kowanne. Idan wannan ya fi wannan inganci, to kaulan wahidan za a yi amfani da ingantacce ne a ajiye wanda yake da rauni. Idan kuma duk sun inganta, to akwai fusakun da ake bi wajen tarjihi. Za ta iya yiwuwa duk sun inganta amma wannan ya fi inganci kuma, sabida ruwat na wannan hadisin sun fi ƙarfi matsayinsu na siƙat akan wa'ancan, tare da wa'ancan ɗin su ma ana aiki da hadisinsu. To amma idan sun yi kankankan a martaba, kowanne ya kai ya kawo wajen ƙarfi, to sai kuma a koma matanin me kuma ya ƙunsa. Akwai wata madogara da za a samu ta wani asali a littafin Allah ko wani hadisin wanda zai goya wannan baya, to sai a rajahar da shi da wannan. To idan duka an yi wa'annan duba-duba ba a samu ba, to yanzu malaman suka ce tawakkufi za a yi gaba ɗaya, hadisan ba za a yi aiki da su ba, za a dakata har sai an samu wani abu da zai mai da wannan rajihi ya mai da wannan marjuhi, sannan za a yi amfani da su. Amma duk lokacin da ya zama da cewa ko ta wace ƙofa kowanne sai dai aiki da shi, to shi ma Malik yana haɗa hadisan duka biyun ya yi aiki da su. Kamar mas'alar da muka tattauna a za ka ci ko gaban ne, wata kuma ta ce a baya za ka ci ko, shi ma Malik sai ya haɗa duka biyun, ya ce albina'u Fil af'ali wal qada'u fil aqwali. Da haka in ka tashi za ka yi ramako, ka bayyana karatu ne, shine abin da ya tsere ma. Amma bina'i kuma za ka ci gaba da gaban sallar ka ne. In ɗaya ka samu za ka yi ɗaya, ka zauna kai tahiya. Wannan shine haɗa ka haɗa hadisan guda biyu duka ka yi aiki da su, maimakon a ajiye wani a ƙi aiki da shi. To wannan hadisin yana nuna mana a zamantakewa ta maƙotaka, shari'a tana so duk wata dama da kake da ita wadda za ka taimaki maƙocinka ya samu kwanciya hankali da iyalansa, to ka taimaka masa, ko da ba mas'alar ya zo zai yi ba ne, shawara ce aka baka. Shi kuma maƙoci yana da haƙƙi a duba masa duk wani abu da zai takura masa, kar a kai masa shi a tilasta masa a ce sai yayi wannan, saboda shi ma kwantar da wato hankalin yan uwantaka ta zamantakewa, kowa ya zauna cikin nishaɗi da zaman lafiya. Shi kuma wannan hadisin na gaba da za mu tattauna a kansa zai tattauna akan algasbu ne, shine ƙwace. Ƙwace wani nau'i ne na zalunci. Shi yasa ya ce an Aisha radiyallahu anha, daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kare da gare ta, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man zalama qida shibri, wanda ya zalunci wani guri komai ƙanƙantarsa, a shibru ɗani guda haka kenan, sai ka zo ka zalunci wani tsawon haka shibru ɗani guda, to me zai faru? Min al'ardi, na daga ƙasa, to ɗuwiƙahu min saba'i ardina, ranar alƙiyama za a ɗauko wannan gurin tun daga sama har ƙasa, ƙasa ta bakwai, za a rataya wa mutum shi a wuyansa, ya dinga fama da shi a filin alƙiyama. Da muka zo a karatunmu na alkaba'ir, mun tattauna a babin zalunci game da irin waɗannan matsaloli ɗin. Mun kuma yi jan kunne sosai, musamman mu da muke a sababbin unguwoyi inda za ka ga ana ta gine-gine. Kawai sai mutum ya zo za a yi masa foundation, sai masu aiki su ziga ka kawai, sai ka ƙaro ko ka ci iyakar maƙocinka ko kuma ka faɗo hanya. Idan ƙa'ida ce, doka ce ta ce mutum yana da damar ya yi amfani da ƙafa kaza a gaban filinsa, to wannan shi kenan. Almuslimuna ala shuruɗi, wannan sharaɗi ne, ƙa'ida ce da aka yi, to mutane sa ci gaba da amfana da ita. Amma idan ba haka ba, kada ka kuskura a ƙara maka ko da gaɓar ɗan yatsa ne a filin maƙocinka. Ranar alƙiyama sai an yanko wannan gurin tun daga wannan ƙasar da muke taka har ƙasan bakwai, an rataya wa mutum shi, za a yi ta azabtar da shi da wannan abin da za a rataya masa. To wannan yana nuna mana komai ƙanƙantar zalunci a abin da ya shafi ƙasa ko kuma wani abu da ba ƙasar ba, to haramun ne a shari'a, kuma mummunan aiki ne da zai jawo mutum nadama ranar alkiyama. Tun a duniya malamai suna cewa irin waɗannan ayyuka suna jawo mutum makoma mummuna, a ƙarshe suna jawo mutum mummunan rayuwa tsakaninsa da maƙocinsa. Maƙoci ya zo ya tarar wannan ya raga daga cikin filinsa, an zo an auna da tif, da ya zo sanda za a siyan masa da filin nan ya ga 50 by 50 ne filinsa, sai maƙotansa biyu suka riga shi yin gini. Da haka wannan ya gegara, wannan ya gegara, da ya zo ya auna sai ya ga ya koma 45. Yanzu wannan abin zai tsaya masa a rai, ya dinga kallon waɗannan maƙota nasa da cewa azzalumai ne. To musulunci yana son a zauna cikin salama, kowa zuciyarsa fes tsakanin maƙota, hankalinsu yana kwance, babu wata damuwa. To yayin da ka zo za ka gini, ka kiyaye da wannan zalunci ne, taɓa ƙasar wani, ba ma ƙasa ba, duk wani abu da wani ya mallaka zalunci ne ka kutsa ciki ka yi amfani da shi. Ko malamai suna cewa akwai lokacin da mutum zai taɓa abin da haƙƙinsa ba na mutum ɗaya ba ne, kamar hanya. Lokacin da mutum ya zo ya taɓa hanya, to fa haƙƙi ne na waɗanda suka wuce da waɗanda za su wuce ta kan hanyar nan gaba da wanda suke wucewa yanzu. Kai bal ma ta yi wani ma da zai mora hanyar ba a haife shi ba, kuma yana da haƙƙi a cikinta. Shi yasa yake da matuƙa haɗari ko a kasuwa kake kasa kaya, ka kiyayi irin abin nan da 'yan kasuwa suke. Da san da ina kasuwanci na san za ga mutum ya zo zai kasa kaya sai ya dinga ƙaruwa, ya ɗan shimfiɗa wani buhu a gaban kwantenarsa ko waye, sai ya lallo da wasu kayan. Kai wata ran sai ya ga mutum ma ya fito daga inda haƙƙinsa ne gaba ɗaya, yana kasa kayan a waje kawai akan hanya. Yanzu ka bi bakin asibitin Murtala ka gani, Za ga duk abin da za ka yi wannan waɗanda suka haƙƙin mota guda ɗaya da ƙyar take wucewa ta wannan wajen. To yanzu ya mutum zai yi da wannan zunubin? Haƙƙi ne wanda hukuma ta yi don duk wanda yake garin nan ya san bakin asibitin Murtala an yi ruwa ruwan, an yi wuta wutan, an yi iska iska ba. To menene ba a yi ba? Ka gani shekaru da dama da suka wuce, kusan sama da shekara 20 ko 30 ma, duk wanda yake wannan gurin ya san irin tun zamanin mulkin soja yanda ake zuwa da motar shara a ɗibi kayan mutane a watsa a ciki, shikenan sun tafi. Amma wallahi gobe sai sun dawo. Haka hanya taɓa ta yana da matuƙar haɗari. Shi yasa ga ko sallah za a yi ake hana mutane su zo su yi shimfiɗa akan hanya, saboda haƙƙin masu wucewa. Baka san me za ka tare wani na haƙƙi ba, to ballantana kuma irin waɗannan abubuwa da mutum ya mallaka zai yi amfani da su. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan hadisi na gaba da za mu karanta zai tattauna akan wata ƙa'ida da ake cewa al-musaqa wal muzara'a. Shi abin da ake cewa al-musaqa shine ka ba wani gonarka ta dabinai ko inibi ya dinga shayar da waɗannan bishiyar ruwa, amma idan ɗan itacen ya fito a nan za a biya shi. Amma za a ce za a baka kaso 1 cikin 5 na ɗan itacen shine ladanka. Ita kuma muzara'a za a baka gona ne ka zo kai mata hidima, a baka iri ka shuka, idan ta fito sai a baka rabi ko kaso 1 cikin 3 na abin da ya fito. To haka nan idan annoba ta samu wannan shuka ko ɗan itace, yanda mai gonar ya haƙura kai ma da kai mata wahala haka za ka haƙura. Saboda wa an tumina bil qadari khairihi wa sharri, wannan ita ce ka'idar shari'a. To wannan hadisin da za mu tattauna akan wannan babi na muzara'a da kuma musaqat zai tattauna. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama amala ahla Khaybara ala shadari ma yakhruju minha min thamarin aw zar'in. Sai na Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mu'amala da mutanen Khaybar ala shadari ma yakhruju minha, a bisa cewa rabin abin da yake fitowa daga gonakin wannan Khaybar za a ba su. Na'am. To anaku to kai zullahi na ka tafi. To ka mun wannan matanin in gani, dan wani zubin tun da ni shari ne a gabana za a iya samun bambanci. To babun luqudati kenan. Aha, babun tsuntuwa. To kaga nan ya cinye shi kuma ban farga da hakan ba, ko kuma ina jin zai kai shi gaba, dan yakan yi haka in ya tashi ya ga abin da zai kawo a nan ya fi alaƙa da na gabansa, to shi sai ya cire babin tsakiya, sai ya matso da wancan, sai ya tattauna su, sai ya yi gaba. To bari in amfani da wannan sai in karanta, mun zo gaban kawai mun riga mun gama da shi, dan na san zai kawo shi a gaba. Babun luqdati, babun tsuntuwa. Tsuntuwa a shari'a tana da ƙa'ida. Ƙa'idar shine duk abin da yake rai za ta biyo shi bayan ya faɗi, to dole ne a yi cigiyarsa. Amma abin da rai ba za ta biyo shi ba bayan an riga an yadda shi, to wannan ba sai an yi cigiyarsa ba. Kamar yanzu ₦5 ko ₦10 mutum ya to hanya ya tsince ta, yanzu ko yaro ne ya je gida an aike shi da 10 ko 5 ice ta faɗi, ba za a kira wansa a ce zo ka ba hanya ka nemo mana wannan 10 ba. To sai ka ba wani, ko ka je ka sai aliyu kai sadaka, ko kuma ka sai abin da za ka siya da ita, ya halatta. An Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala, daga Zaid dan Khalid al-Juhani Allah ya kara mishi yadda ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an luqudati zahabi aw alwarqi, game da tsuntuwa ta zinare ko azurfa. Mutum ne yana tafiya sai ya tsinci daloli ko ya tsinci euro ko sterling pound ko ma dai menene ko naira ce ma mutum ya tsinta, to sai aka yi sa a cikin wani mazubi ne, wallet ce ko jaka ne ko buhu ne ko wani madauri. Kala sai ce i'rifi wuka'a, wuka mazubin shi zaka zo kai cigiya, wa ifasaha da madaurinta. Naka idan akwai wani abu da take ciki sai ka ɗaga ka ce waye yadda wannan.
Da haka duk wanda ya zo dama an riga an lissafa, an san nawa ne, to me a ciki in naka ne. Da haka idan naira ce ya ce wallahi kaya ne a ciki, wani irin kaya? Ya ce wallahi buhu ne, shaddodi ne. A ka saba lamba a karam kallon, ba shi ba ne, tafi kai cigiyar naka. Sai a ci gaba da cigiya. Wayar da wannan, to shikenan duk wanda ya zo ya bayanin ta, masu fiƙihu suna cewa ko da yawanci ya faɗa za ta iya yiwa ya mamanta wasu abubuwan, to sai a bashi. Kana ce a ina ai sai ka faɗi komai da komai. A wannan kawai wayo ne na a cinye masa, in ba za a bashi ba kawai a ce ba za a bashi ba. Ai ɗan adam ajizi ne, za ta iya yiwa ya zuba kaza, ya zuba kaza, ya san kuɗin nan ₦10,000 ne, kuma ya faɗa adadin, sai a ce to ɗan dubu dubu ne ko ɗan ɗari biyar biyar? To akwai dai ‘yan dubu dubu a ciki. A sai ka to nawa ne ‘yan dubu dubu, nawa ne ‘yan ɗari biyar biyar? A kara kallafa masa haka a karam kallon. Ta da aka ba shi kuɗin nan ya irga, da ya irga ya ga dubu dubu, ya ga ɗari biyar biyar, amma bai ware nawa ne dubun nawa ne ɗari biyar ba. To wannan ba dole sai ya faɗa ba, a ba shi kayansa kawai. Akwai wasu lunguna da duka ba sai an shigar da shi ba, kar a sa tsanani a tara hanya a ce ba za a ƙetarar da shi.
Wanda idan sun yi rantsuwa suke cewa ba za su ba da ba sai an ba su wani abu.
A to za mu ji a hadisin nan an ce a ba da wani abu, tunda dai karatun shari'a muke ko, za mu ji idan hadisin ya ce kar ka baya sai an baka wani abu, to shikenan ka aikata daidai. In kuma ba haka ba ne, to mutum sai ya nemo inda zai saka wannan zunubin. Sun ma'arrif sanatan, sannan cigiyan nan ta mazubi da maɗauri za ka ci gaba da yi tsawon shekara guda. Fa in lam tu'raf, idan ba a yi cigiyarta ba, fastafqiha, to kai kuma fastanfiqha, sai ka ciyar da ita. Wal takun wadi'atan indaka, amma in ka ciyar da ita ko ka ci, sai ta zama a matsayin ajiya take a wajenka. Fa in ja ɗalibuha yawman, idan mai neman tezo wata rana, min ad-dahri, na daga zamani, fa addiha ilayhi, to dole ka ɗauko ta ka ba da ita gare shi. Wasu alau an dalatil ibil, sai aka masa tambaya game da ɓataccen raƙumi. Fa qala, sai ya ce malaka walaha, me ya haɗa ka da wani ɓataccen raƙumi? Saboda da'aha, ice batta, fa inna ma'a hiza'aha wasqaha, domin akwai takalminta a tare da ita, ma'ana kokotan da za ta iya taka dutse, ta taka kaya, ta shiga duk inda ta ga dama. Sannan tana da siqa'aha, abin da yake shayar da ita ruwa. Ƙarƙashin faɗin Allah, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, ko Ubangiji ƙarƙashin wannan faɗin malamai suna bayanin ikon Allah ƙarƙashin raƙumi da wata baiwa da Allah ya masa. Raƙumi zai iya shan ruwa, zai iya daɗewa bai buƙaci ruwan ba, da ya sha to akwai wata jaka a cikinsa da Allah ya masa kawai yake ajiye nan an jima. Da hakan ya ji ƙishirwa zai zuƙo wannan ya sha ya bawa jikinsa kawai. Kuma wani malami yana cewa ma yana da wani abu da yake tanadin sanyi, in ana sanyi zai zuƙe shi ya ajiye, sai bazara te bazara ana zafi sai ya dinga busa a jikinsa wannan sanyi. Kuma a san da yake busa kuma yana zuƙan wannan ɗumin, idan zafin can ya zafi yana zuƙa yana ajiyewa, kuma yana fesa wa kansa wannan ajiyayyen zafin na jikinsa. Da haka dabba ce mai ban mamaki. Akwai wani littafi Ajaibul Makhluqat wa Gharaibul Mamjudat, a nan shi ma sun yi bayani akan mamake-mamaken da dabbobi suke da shi. To a ciki akwai shi raƙumi ɗin. To shine Annabi sallama yake ce da Larabawan da suke masa tambaya, in kun ga ɓataccen raƙumi ba sai kun kama shi ba, ku rabu da shi, duk gararan da zai yi a daji inda zai taka ba zai cutar da shi ba, saboda wannan takon da aka yi masa wani irin zubi Allah yi wa gurin wanda ba zai taka dutse, ya taka sahara, ya taka kaya, ta shiga kuma wata cutar da shi ba. To sannan yana da siƙa, mashaya, abin da yake shayar da shi. Taridul ma'a, tana gangarewa ruwa, wa ta'kulu shajara, kuma tana da wuyan da za ta iya cin bishiya ma ba sai wani ya hau ya tsinko mata ba, hatta ya ji da ha rabbuha, har mai ita ya same ta. Wasu alahu an shati, sai mai tambaye masa tambaya, to idan na ga akuya kuma ta bata fa? Qala, sai ce kuzha, ai kawai ka riƙe ta ka kama ta, fa inna ma hiya laka, ko dai ta zama taka ka je ka yanka ka cinye, auli akika, ko wani dan uwanka ya ɗauka, auli zi'ibi, ko kuma kura ta cinye. To amma wannan mas'alar ta akuya fa ba a wawaita ta babban da cikin gari, ba magana ake yi a cikin gari a unguwa Dabbobin mutane suna yawo, ka ce ka ji hadisi kawai bari a yanka, dama an daɗe ba a ci nama ba. Ai aka ce ko a wajen garin ne ma, idan kusa da gari ne, to kora ta shiga garin. In ka wasu makiyaya, to malaman fiqh suka ce kora ta gurin masu kiwon ta je ta haɗe da 'yan uwanta, mai yiwa ta su ci. Amma idan a guri ne inda babu gari kusa, to wannan shine shari'a ta halatta ma ko dai ka yanka ka ci, ko wani ɗan uwanka matafiyi ya ci, ko kura ta kama ta ta ci. Wannan hadisin yana bayani akan ka'idar tsuntuwa idan an yi. Da muka zo magana a babin aikin haji, mun yi magana akan tsuntuwa a Maka. Ita Maka ta bambanta da shauran gurare. Ita wato haramin nan ba a yin tsuntuwa a cikinsa sai mai cigiya. Idan mai cigiya ne to an yadda ya tsuntuwa, amma in ba mai cigiya ba ne to kada ya ɗauka. To amma a ko'ina idan ka ga abin tsuntuwa za ka ɗauka, za ka yi cigiyar abin da kake tunanin cewa wannan abin mai shi idan ya zo zai iya gane abinsa, amma ragowar bayanai kuma sai ka ajiye a wajenka. To idan haka ta faru, me wannan abu ya zo, to in yi bayani sai a ɗauka a bashi. Idan bai zo ba kuwa, shekara ta yi, to za a yi amfani da ita. Idan aka yi amfani da ita, za ka cinye ta a matsayin ajiya. Ba cire wannan abu da ake na cigiya za a yi ba, ba kuma daina neman mai ita za a yi ba tsawon zamani. Duk ran da mai ita ya zo, to za a yi masa bayani. To wallahi bawan Allah, mu ne muka tsinci wannan abu naka, kuma kamar yadda shari'a ta bayani, in shekara ta yi mai ita bai zo ba, to a iya yin amfani da ita, to mun yi amfani da ita. Na haka yanzu a matsayin ajiya take a gurin mai, yaushe za ka zo ka karɓa? Ruwansa ne ya ce to alhamdulillah, tun da dai ku kuka tsinta, to na yafe muku. Ruwansa ne ya ce to mu sa lokaci a tanadan mun kuɗi na zo in karɓa. Kuma haka za ka irga kayansa ka bashi. Kamar yadda shi Sidiki yake tambaya, babu da ya tsuntuwar ya dinga amfani da wannan abu da ya tsinta har lokacin da mai shi ya zo ya tattara da abin da aka yi tamawuli ya ci gaba ya bashi, kuma bai karɓi komai ba. Sannan a dalilin wannan Allah ya yarda da shi ya sa shi a aljanna. Sannan hadisi na biyu, hadisin mutumin nan da suka shiga kogo wanda dutse ya rufe da su, wanda yake cewa ya sa wani aiki sai ya tafi bai karɓi kuɗinsa ba, ya dinga juya masa wannan kuɗi har suka kai aka sai dabbobi, aka sai da wani ba'ari na dabbobin, aka siyo bayi masu hidimar dabbobin, aka tara garke guda da wannan kuɗin ijara nasa. Har aka kai lokacin da mutumin nan wata rana fatara ta ciyo shi, yayi shiru sai ya tuna, ai a shekarun baya yi wa wani mutum aiki bai biya shi ba. Yau abin da Bahaushe yake cewa fatara mai tada tsohon bashi. Da aka yi dawo wannan guri, ina zuwa kawai sai ya tarar da garke guda, bayi suna ta hidima da dabbobi. Sai mai gurin ne ya ce, wanda yawa aikin ya ce, kaga wannan garken gaba ɗaya wannan kuɗi naka wanda ka bari su ne suka zama haka, je ka kaɗa naka ne. Yace da Allah malam kakka min izgili mana, kawai ka bani lada na. Yace ba izgili nake ma ba, wallahi haƙƙinka ne. Kawai sai ga ƙofa ta buɗe sun fito, saboda Allah ya yarda da aikin. To kada ka samu wata tsuntuwa ka ce wai zaka yi wa mutum, wai zaka tanadan masa ita ka bashi kawai dan ya baka wani abu. Ruwansa ne idan ka tsinci abinsa sai ya ɗauko wani abu ya ce ma malam ga wannan, to wannan ba tambayarsa kai ba, kai irin ta aya haka ɗin nan ta Bahaushe, a aya haka, to shikenan dai Allah ya sa albarka. Sai ka karɓe kawai ka karɓa wannan da abin da ya zo maka ba kai ka roƙa ba, to falala ce daga Rabbul Izzati wal Jalali. To Allah ta'ala ya dace da mu. To za mu shiga na'am. Aha.
Nan da kai magana.
Na'am.
Idan ɗaya da cikin su Allah ya masa jarabawa.
Shi wanne?
Shi wanda yake juya wannan tsuntuwan nan.
Oho, bayan ya tsinta mai ita bai zo ba. Ko ku a Kaduna kamar yanzu a nan Kano, a jami'ar Bayero kake harkokinka sai ka tsinci kuɗi a nan, kawai sai ka zo bakin kantin kwari sai ka rataye jaka ka ce cigiya kake. Ai inda kai tsuntuwan nan zaka je. Yanzu Allah ya kama zamani. Wa kana zillur rajuli.